يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي واتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ وافتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدوني. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Daga sashen addinin Musulunci na Express Radio mita 90.3 zangon FM muke gabatar muku da shirin Mata na Ƙwarai. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ina fata muna nan lafiya tare da dukkanin iyalanmu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana jagora a dukkan al'amuranmu na yau da kullum, Allahumma amin. Kamar yadda muka muku alkawari a wancan makon, yau ma da izinin Allah muna tare da ainihin malamin namu, Malam Hafiz Muhammad Shuwaki Abdullahi daga ƙaramar hukumar Kunci. Malam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, na tabbata masu sauraron mu suna nan suna biye da mu inda muka ji zakakuran mashawarta 'yan majalisar zartarwa na ainihin majalisar Sayyida Balkisu, maza ne ba mata ba ne, inda gaba ɗaya suka mai da al'amarinsu a hannun ita shugabansu. Mun tabbata kuwa ko kuma sun tabbatar da cewa ba za ta ja su zuwa ga halaka ko kuma ƙasƙanci ba. Amma Allah shiga fita malam, bayan sun mayar mata da cewa al'amari yana hannunta, duk abin da take so ta yi a matsayinta na mace kuma jagora mai da wanda Allah ya azurta ta da hankali da hikima, ya ba ta ɗaukaka, ya ba ta mulki. Wani amsa ta ba su?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم حق قدره ومقداره العظيم، أما بعد. Kamar yadda a satin da ya gabata muka tsaya akan wato tattaunawa da take faruwa a majalisar wa Sayyida Bilkisu, wanda an kawo mata wasiƙa daga Sarki Sulaimanu.
Sayyida Bilkisu. Na'am. Ɗan Dauda.
Gashi sarki, gashi annabi, gashi malami, kuma gashi mai kuɗi.
Sosai kuwa.
Wanda an haɗa masa abubuwa masu tarin yawa. Shi wannan ne ya turo wasiƙa zuwa ga Balkisu, wanda dole Sarauniyar Saba.
Sarauniyar Saba'a. Wanda yake ƙasar Yaman.
Wanda yake ƙasar Yaman. Shi kuma yana wato Kudus.
Na'am.
A Kudus yana mulkar wato Banu Isra'ila gaba ɗaya.
Bani Na'am.
Wanda wannan sarki duk wanda ya rubuto wasiƙa dole sai an yi taron dangi wajen a gane me ma yake ne.
Na'am.
To a wannan wasiƙa suna tattaunawa tun da shawara ake, me za a ce? Ya ce a je, shin zuwan za a yi ko ku ba za a je ba? Abin da ake tattaunawa har yanzu ba a fidda matsaya ba.
Malam, ba mu matsaya.
To sai take cewa wato ana lam uqdim ala amalin bidun istisharatikum ya kibar alqawm.
Na'am.
Har yanzu fa ina nan kan bakana, kun ce min wai ni in faɗa abin da za a yi. To ni fa ba zan zartar da komai ba wato ba tare da shawarar ku ba. Uridu ra'ayakum fi hadha al-mawdu'.
Na'am.
Ina buƙatar ra'ayinku dai duk da haka. To sai ɗaya ya fara magana a ciki.
Na'am.
Sai ya ce yamtaliku Sulaimanu quwwatan khariqa. Shi ba Annabi Sulaimanin nan
Yana da ƙarfi.
Yana da ƙarfin da in ya zo zai iya kikketa kowane irin gari.
Na'am.
Ya kamata mu san wannan. Ni shawara ta kenan.
Mita ta
Eh, ni dai na san in ya zo kyakketa gari yake yi.
Na'am.
Idan za mu tunkare shi da yaƙi, to in ma dai ya za a yi, ga shawara ta.
To.
Ta ce ta naji taka. Sai wani a cikin yan fada yake cewa to ni kuma an ban labari ya na anna adadan min junudihi laisu min albashar.
Na'am.
A labarin da ya same ni ta fuskar abokanai na, Sulaimanu, Sarki Sulaimanu, a rundunar sama fa ba wai mutane ne kaɗai ba.
Akwai aljanu da tsuntsaye da dabbobi.
Akwai aljanu, akwai tururuwa. Dan in Annabi Sulaimanu zai yi yaƙi, Tururuwa ma sahu take tafi shi. Duk wanda ya je ƙasa to kuma sai tururuwa ta hauna ta aikin.
Ikon Allah.
Shi kuma sai ya faɗi shawararsa.
Na'am.
Wanda kin ga anan dai tsoratarwa kowa yake.
Sosai.
To nan take wato sai kwamanda Na yaƙi.
na yaƙi. Na'am.
Sai yake cewa to ai ni magana da nake yi ina buƙatar gaba ɗaya da ni da rundunata a shirye muke da mu yaƙe shi. Maganar wani sulhu ba ta.
To.
Maganar wani a ce wai kaza, mu ma mutane ne 'yan maza, mu ne jaruman sarauniya Bilkisu.
Ashe ko bai san ba jarumai ba jarumin bane, bai haɗu da jarumin a gabansa bane.
Lallai kuwa.
Aka bar shi da sauro kaɗai ya ishe shi.
La hawla wala quwwata illa billah. Lallai kuwa. Allah ya gafarta mana.
Na'am.
To ana faɗin haka shi wannan sai ya nuna cewa gaskiya Yaƙi za a yi.
Shi yana so a yaƙi.
Tunda shi daman shine komanda na yaƙi, shine shugaban sojojin Saba gaba ɗaya.
Na'am.
Tunda da shi a wajen.
Na'am.
Tunda kowane wato mai mukami yana wajen. To nan take sai da Bilkisu sai ta yi shiru tana jin ra'ayin kowa.
To.
Sai take cewa la ayyuhal qa'idul azim fa ana la ara khiyar al harb sa'iban. Ce, a'a kai komanda, maganan nan taka gaskiya ban zaɓi mai yaƙi ba, babu yaƙi.
To.
Ku saurara.
Ka ji mace ta ƙwarai.
Lallai kuwa za ta ka bari ni ma in ƙara tabawa.
To.
Za ta ƙara wato kare jinanan al'ummarta.
Ƙwarai da gaske.
To wanda idan da wani ne ya samu matasa za a yi faɗa da cewa mai sauri mu je mu bike su. To abu na gaba sai take cewa lina bahatha an ɗariƙin akhar. Ai mu nemi wata hanyar ba ta yaƙi ba. A ƙara kawo shawara. Wani ya tashi yake cewa da ita ya malikatu Balqis, laysa hunaka khayarun akar li jawabi hadhihi risala. Gaskiyar al'amari babu wani ƙarin zaɓi, ba wata shawara da za mu bayar a wannan wasiƙar face mu yaƙin.
To fa.
Ai da yake tana da hankali sai take cewa ku saurara, innal muluka, kamar yadda Qur'ani ya bamu labari, innal muluka idza dakhalu qaryatan, irin waɗannan sarakunan masu ƙarfi wanda za su rubuto maka wasiƙa layi biyu su ce ka zo, in ka ji mutum yana cewa zo nan kai yaka, ka san ai ya isri ma irin wannan kiran. Suka ta ce in irin wannan sarakunan kai musu wato taurin kai suka shigo garinka, afsaduha, gaba ɗaya garin za su lalata shi da shi da rundunarsa, wa ja'alu a izzata ahliha adilla. Sannan kuma irin wannan sarakuna an sun shigo yaƙi, duk babba a gari sukan mayar da shi ƙasƙantacce. Mu ɗin nan da muke zauna nan sai ku gan mu cikin kurkuku, cikin a ɗaure mun zama bayi. Wa kadhalika yaf'alun, haka suke aikatawa. Ni shawarata, tunda ya tuwo mana da Wasiƙa mu je, abinda za a yi zan gwada shi, mu ma mu nuna tamu basiras, mu gane wai waye.
Sulhu magana.
Wani mursilatun ilayhim bi hadiyatin fanadhiratun bima yarji'ul mursalun, fanadhiratun bima yarji'ul mursaluna. Tace abinda za mu yi kawai abu za mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
da dutse Na'am.
Za mu tara Dukiya mu tura a je a kai masa dan na ƙirji.
dukiya. Na'am.
Na farko kenan. Na biyu kuma ‘'yan aikenmu da muka tura su je su kai wannan abar su yi mana Leƙen asiri.
leƙen asiri. Na'am.
Yaya yanayin ƙarfinsa ma yake, ya yanayin garinsa yake, za mu iya yaƙi da shi ko ba za mu iya ba. Ta yi haka da yake tana da hankali fa. To nan take sai take cewa a shawarar da take bayarwa kenan, sai take cewa kama yabdu min nafsin risala anna katibaha insanun mutafahimun wa azimun, walakin jumlatuhu al-ula bismillahir rahmanir rahim. Abinda nake gani wannan wanda ya rubuto mana wasiƙan nan mutum ne wato mai ilimi kuma mai hankali, kuma mutum ne wanda ya zamto akwai rahama a tattare da shi, tunda ya gaya mana da sunan Allah.
Mai rahama, mai jin kai. Waɗannan kalmomin sun nuna mana cewa wannan ba yaƙi yake nufi ba.
kaɗai
Saboda haka mu ma ba za mu tunkari yaƙi ba. Akwai wani abin da shi wannan sarkin yake so daban.
No.
Saboda haka abin da nake so da ku, wato in dallat fa tadullu ala anna ilahahum gafurur rahim ila haddun kabir. In dai har haka ne kuwa, wato wannan yana nuna mana wannan Allah nasa mai gafara ne kuma mai rahama.
No.
Shawarar da zan yi, fa yajibu alaina an namtahina hadhihi al-khasiyya, hal tuwafiqunani ala hadha ar-ra'y? Ni ina ganin abin da za mu yi jarabawa ta ba da dukiya. A cikin ku 'yan majalisa akwai wanda zai dafa mun akan wannan ra'ayin nawa? Ni ga shawara ta, tunda kun ce in faɗa, gashi. Wani daga ciki sai ya tsalle sai ya ce ana uwa fuki ya maulati, ni ma na yarda da wannan shawara ta.
Shawara taki. Na'am. Alhamdulillah.
Wani ma sai ya ƙara cewa ana uwa fuki walakin kaifa yakunu hadha, ni ma na yarda da shawara ki, to amma yaya za a yi jarabawa a tura masa da dukiya, ya za a yi? Sai kawai sai take cewa hayyi'ul hadaya taliqu bi a'zami malikin hatta ursiluha ma'a majmu'atin minkum ya kibar alqawm. A tara hadiyya mai girma wadda ta cancanta a bawa mafi girman sarki ta sarakuna. Zan tura wannan hadiyya tare da ku waɗannan mutanen masu girma.
Ku je ku kai.
Ku je ku kai. Fa yajibu an nasma al ahaditha wa nara ma za yuqal, idhabu wattabi'u al mawdu'a taban in kuntum tuwafiqun.
Daga nan sai ku mana
Sai take cewa wato idan kuka je sai mu gwada mu gani shin me zai faɗa, wace ansa shi ma zai dawo mana da ita. Mun tura masa da saƙo, a ya turo mana da saƙo na mu je, mu ma mun tura masa, to bar mu ga menene me zai faɗa. Wannan shine ƙarshen tattaunawar da ta gudana Tsakanin Sayyida Balkisu Malikatu Saba da kuma 'yan majalisar ta akan wasiƙar da Annabi Sulaiman ya turo mata.
tsakaninta da 'yan majalisanta.
To yanzu gashi nan an ɗebi Dukiya.
dukiya. An kuma tura.
An tura.
Na.
Har da wannan mai cewa a wai A je yaƙi.
yaƙi.
Har da shi a cikin waɗanda za su je su kai wannan Kyauta.
kyauta. Na'am.
Tofa. To yanzu abin da za mu yi, ma sauraro, sai mu ina za su bi mu?
Za su bi mu zuwa ainihin garin Annabi Suleiman.
Ganin Annabi Suleiman.
Suleiman. Za su je su kai saƙon Sayyida Bilkisu.
Na'am.
Daga Saba'a zuwa Zuwa
Yaman. Daga Yaman zuwa Kudus.
Zuwa Qudus. Na'am.
Inda wato Annabi Suleiman yake mulki.
Na'am.
Wallahi suna towa a hanya sai suka fara maganar. Ai kuwa gashe daman wannan ku ji ba hanya fa ji garin wannan gari haka yake, gari ba kyau. Daga nesa suna ai wato Madinatu Saba, wato birnin Saba ya fi wannan garin kyau, wa ma zai hada? Suna ta maganganu suna kun gani ko da mun ma tsorata tun farko, da ba haka ba wanda da za mu zo mu gama idon.
mu gama idon
Haka suka taho suna ta labarai, suna zuwa daidai wato fadar, ya take fadar Annabi Suleiman.
Na'am.
Annabi Suleiman yana kan kujerarsa, tun daga nesa da suka hango wani dogon bene, tun aljanu ne suke mai gini, bene ne iya ganin idanka, gashi nan yayi kololuwa, ga fitulu ga ado, wato kai ai kallo ya kare a fadar Annabi Suleiman kawai.
Na'am.
Shikenan sai aka je aka suka nemi iso wajen Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya ce su zo. Suna towowa da aka bashi wani aljani ya bashi labarin cewa ya Suleiman, ya annabin Allah Suleiman, gashi can fa sun towo da gwal, za su zo su kawo ma. Annabi Suleiman ya ce gwal? Ya ce yi. Sai ce ku yi sauri a tattara mun gwalagwalai, a zo a yi mun gada da su.
Su taka.
A gada da gwalagwalan ya zamto kasan su sai sun haka da kafa za su taka.
Na'am.
Suna ta kuma duk gefen su gwalagwalan ne kan des ɗin da nake a zuba su birjik. Wato suna towa su a hannu suka riko nasu.
To.
Suna zuwa sai suka ga hanyar da suka biyo duk gwalagwalan ne irin na hannunsu, har wani yana tunanin to kai kada fa a ga na nan ne muka ɗauka saboda yawansa.
Suka to wanda kuma ga mutane nan ba ruwansu da gwal ɗin, ana ta wucewa tunda gida ne na sarauta. Su suna shiga barori, waɗannan suna shiga, waɗannan suna fita, kowa yana aikinsa. Ga wato sojoji nan sun yi wa dankam cikin sulke da kayan yaƙi, suka wuce suka zama 'yan kallo. Har shi kwamandan sai kalli yadda ake sa kayan sojoji
Sai rena kanshi.
Ya ga hularsa ma bai sa ta daidai ba, dan ai mutumin ƙauye ya zo birni, ai daga yadda ake sa hula ma ai sai an koya masa. To haka ya faru a can.
No.
Suna zuwa wato da wannan wato gwalagwalai, sai suka tsaya a gaban Annabi Suleiman. Suna zuwa, Annabi Suleimanu sai ya ce musu, asmi'uni risalatakum.
No.
Ku gaya mun, ku bani, ku ji yadda ni saƙon da aka turo ku da shi. Me kuka zo da shi? Da hankalinsu ya tashi, suka ɗaukar karwa saboda sun ga irin wata fada ba irin tasu ba.
To.
Ɗaya daga ciki sai ya ce, assalamu ala Sulaiman maliki bani Isra'ila al'azim, nahnu rusulun min Saba. Sai ce amincin Allah ya tabbata ga Sulaiman sarkin banu Isra'ila mai girma. Nahnu rusulun min Saba, mu na farko dai ka sani ai koma akai babu ruwan Daga garin Saba.
Kai, daga birnin Saba'a. No.
Ataina ila al-Qudusi min qibali malikatu Balkis, mun zo nan garin ne na Qudus ta ɓangaren saida, ko in ce sarauniya Balkisu, ita ta turo mu.
No.
Laqad ahdarna hadhihi al-hadaya linuqaddimuha ila a'zamu malikin fi dunya linaksiba ridaha.
Sun kaskantar da kansu.
Lalle kuwa, sai suke cewa wannan hadiya ce aka turo mu, mu zo mu kawo ta ga wannan mafi girman sarki a duniya mu bashi, don mu nemi yardarsa akan wancan wasiƙa da ya tura mana.
No. No.
Da wani daga ciki kuma sai saboda a iya wannan maganar da ya faɗa, Annabi Suleiman sai ya shiru. To a cikin yan aiken sai wani ya ƙara baram-barama.
To.
Sai yake cewa to ai abin da muke buƙata, wannan dai hadiya mun kawo ta ne dan ya ƙirji, dan ya zamto an dan ban mu mun bauta abin da muke so mu bauta.
Ya sana. Babu magana saurarawa.
Babu. Nan take Annabi Suleiman ya shiru, bai ce komai ba zuwa ɗan lokaci. Yana ta tunani, ya kalle su, sai ya kalli ɗan dukiyar da suka zo da ita, ya kalli dukiyar da yake da ita, sai kawai ya ce, hal turiduna an tamiduni bi hadayakum hadhi? Shin kuna son ku zo ku ban cin hanci ne da wannan yar dukiyar taku? Sai yake cewa inna ma tafaddala Allahu bihi alayya a'zamu min dunyakum jami'iha. Abinda Allah ya ban baiwa, abinda Allah ya ban gaba ɗaya ya fi duk duniyar ku da kuke takama da ita da abin da ke cikinta.
Da abin da ke
Shi yasa Qur'ani yake ba mu labari, sai yake cewa wato a falamma ja'a Sulaiman, yayin da
Annabi Suleiman.
Waɗannan mutanen suka je wajen Annabi Sulaiman kamar da kika faɗa, sai suka bashi wannan, sai yake cewa atumidunani bimal, ni za ku ce za ku ba dukiya, ni za ku ƙara wa dukiya? Ta sai ce musu fama atani Allahu khairun mimma atakum. Abinda Allah ya ban na dukiya, na ƙarfin sojoji, na ilimi, na annabta, khairun mimma atakum, ya fi wanda aka baku. Bal antum bi hadiyatikum tafrahuna. Can ku ne kuke yin alfahari, kuke fari, za ku nuna wa mutane kuɗi da dukiyarku.
Na'am. Jama'a ma sauraron mu, anan za mu dakata da wannan bayani na Alƙur'ani tsakanin da Allah ya ba mu labarin abin da ya faru da Annabi Suleiman, amincin Allah ya tabbata a gare shi, da kuma 'yan saƙon sarauniya Bilkisu. Amma ba iyakan zancen nan ba, domin da suka tashi komawa, ai an ninka musu ninkin ba ninkin abin da suka zo da shi aka ce su kai mata kyauta. Amma dai ita ake buƙata da mutanenta domin su zo su bauta ma Allah. Shin yaya al'amarin ya kasance? Ku Ku biyo mu a mako mai zuwa in Allah ya da za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin abokanan aiki na da suka tallafa min ganin shirin ya kai gare ku, musamman jagoran shirin Ahmad Tijani Lawan, muna godiya ga shi Malam Hafiz Muhammad da Shuwaki daga ƙaramar hukumar Kunci da ya zo ya ilmantar da mu. Muna fata Allah Ta'ala ya datar da mu. Khadija Adam Muhammad nake cewa a tara mako mai zuwa, Allah Ubangiji ya sa damu da alkhairi.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية إذا دخلوا قرية إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية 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 فناظرة بما يرجع المرسلون. فلما جاء سليمان فلما جاء سليمان فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. صدق الله العظيم.